Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya mana baiwa da dacewa da yin aiki na daidai din. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, tun daga ɓangare na rashin tsaro wanda fitintunun sukan taso daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda muka yi addu'a sati da ya gabata, sace yara daga jihar Niger, jihar Kwara, jihar Borno da sauran wurare. Wasu daga cikinsu Allah ta'ala ya kaddara sun dawo zuwa ga iyayensu da 'yan uwansu, mun gode wa Allah akan haka. Kuma abubuwan na ci gaba da faruwa. Ga Kano ma cikin kwana biyun nan jarrabawa ta shiga Kano, wanda tana da tada hankali a ce gari irin Kano da ke da population fiye da kowane jiha a arewacin Najeriya irin wannan jarraba ta shiga, akwai tashin hankali a ciki a wacce da ke mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare jihar Kano, Allah ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alkayyum, ya Allah ya tausaya mana ya kare wannan jiha daga fitintunu. Dukkan sauran jihohinmu na arewacin Najeriya muna wannan addu'a, Allah ta'ala ya kare su ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare Najeriya ga baki ɗaya. Muna kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah da roƙonsa da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala ka kare mu, ka kare garuruwan mu da al'ummar mu gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda amanan mulki ke hannunsu da amanan harkan tsaro, muna roƙon Allah ya ƙara tsoronsa a zukatansu da kuma tausayin talakawa. Wajibi ne idan al'umma na addu'a, shugabanni kuma a farka a tashi a yi da gaske, don harka ta tsaro ba harka ce ta a yi bacci ba, harka ce ta a tashi tukuru a tabbatar da cewa an magance kalubalen. Waɗanda suke aikata waɗannan irin laifuffuka tun daga terrorism, kidnapping, banditry suna nan da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala in akwai tsammanin shiryuwa gare su, muna roƙon Allah ya shirye su.
Idan Allah bai kaddara masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah dukkan bala'in da suka ɗebo, Allah ya sa ya ƙare a kansu. Bayinsa na kware a ko'ina suke, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su kuma ya amintar da su, kuma ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare ga baki ɗaya. Muna addu'a kuma da jaje da ta'aziyya na rasuwar babanmu kuma ɗaya daga cikin iyayenmu dattawa a wannan ƙasa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna karanta ta'aziyya zuwa ga iyalansa da almajiransa da 'yan uwansa na jini da dukkan jama'ar da wannan rasuwa ta sai taɓa su, da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kamar yadda sunna ta karantar da mu. Muna ta'aziyya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kula da haddan ƙur'aninsa da karatun ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa ƙur'ani ya cece shi gobe kiyama, kamar yadda hadisi a Muslim, hadisi na 804 ya faɗa. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: "Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi." Ku damu da karanta ƙur'ani saboda akwai fatan gobe kiyama ƙur'ani yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece shi. Daidai da ya na ayyuka, Allah ya karɓa. Wurare da ya kasa a matsayinsa na ɗan adam, Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa da dukkan magabatanmu da suka riga mu a cikin imani ko a cikin addinin Musulunci. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Yau za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 13 ko? Daidai ina kenan? Shafi na 22 ko? Daidai wane wuri? Muna za mu tashi a darasi na 13 a littafinmu na Alkhilaf bainal ulama, wato saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, asbabuhu, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka idan waɗannan al'amura ɗin sun faru. Wane mataki mu ya dace mu ɗauka in akwai saɓani? Wannan shine darasi na 13. Yau kuma muna 9 ga watan mai kenan? 9 ga watan 6, hijira shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Muna iya cewa muna da ƙasa da wata 3 zuwa ga watan Ramadan. Muna addu'a: Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah ya kai mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani. Za mu tashi a darasi na 13 a littafin da ke karantar da mu saɓani tsakanin malamai ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da matakin da ya dace mu mu ɗauka idan akwai saɓanin, ya dace mu amalanci abu. A daidai ina za mu tashi ne? Ina ga mun kwana a jeji, ba a farkon babi ba ne ko? Kai, ba mu karanta wurin ba? Mun karanta wurin, sai dai kazalika aidan. Mun yi bayani cewa abubuwa da suke kawo saɓani, yadda malam ya a littafin nan, guda bakwai ne. To yau muna cikin na bakwai ɗin. Idan mun kammala na bakwai, karatu na gaba kuma zai karantar da mu yaye dace mu ɗauki mataki ɗin idan saɓanin ya faru. Yanzu muna ta bayanin ikhtilaf bainal ulama, asbabuhu ne. Yanzu asbab muke magana. To gaba insha Allah, ko a yau ko a karatu na gaba, za mu shiga wani mataki ya dace mu ɗauka. In akwai lokaci za mu fara bayani a yau idan Allah ta'ala ya kai mu. Allah shi samu wanye lafiya. Muna cikin na bakwai. A karatu da muka yi na ƙarshe, malam ya ce asababu sabi, dalili na bakwai, ay ya akhudha al-alimu bi hadithin da'ifin aw yastadilla istidlalan da'ifan. Malami ya kafa hujja da hadisi mai rauni ko kuma yayi istidlali, istidlalin ya zama shi mai rauni ne. Wato hadisin iya da rauni, shi bai sani ba, sai ya kafa hujja da shi. A ka'ida ba a kafa hujja da hadisi mai rauni, ana neman hadisi ne ingantacce. In ba a samu wannan ba, to a wani lokaci malamai sukan yi ijtihadi nasu, su duba ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan da suka inganta, mai suka faɗa. Hatsarin hadisi mai rauni shi zato ne, amma hadisi ingantacce shi yaƙini ne, ba zato ba ne. Hadisi ingantacce yaƙini ne. Hadisi mai rauni shine mai Shine zato. To bautan Allah ba a yin sa kawai akan zato, akan doron bayan hadisin da bai inganta ba. Mafhum? Tayyib, sai wanda ya inganta. So in sai kuma malam ya ce ko kuma a samu an yi istidlali, hadisin ya inganta, amma wajen kafa hujja da shi sai aka kafa hujja da shi a karkace, a ɓangaren da bai inganta ba. To wanne na iya faruwa? Hadisin ya inganta, amma istinbatin hukuncin da ke ciki, wato a ciro hukuncin, sai aka kuskure a wajen ciro wannan hukuncin. To a wajen kafa hujja da hadisi mai rauni, a karatun da muka yi da ya gabata, shi malam ya kafa hujja ne akan hadisin salatu tasbih rahimahullah. Shi Ibnu Usaymin rahimahullah yana ga bai inganta ba, mun yi bayani mai tsawo satin da ya gabata. Bin Baz rahimahullah yana ga bai inganta ba. Shaykhul Islam rahimahullah yana ga wannan hadisi bai inganta ba, ba za a kafa hujja da shi ba kwata kwata. Ibnu al-Jawzi rahimahullah yana ga bai inganta ba. Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Ilmiya suna ga bai inganta ba. Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, babban malamin hadisi, shi wanda ake ga shine ɗalibin Sheikh Albani rahimahullah, babban ɗalibinsa a duniya a ɓangaren hadisi, shi ma yana ga bai inganta ba. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yana ga ya inganta. So wannan duka me yake bayyana mana? Sabanin fahimta na malaman, cewa masail da dama akwai waɗanda suke ba tauƙifi ba ne. Masail da dama hukuncinsu ba ƙati'i ba ne. Akwai abin da yake ƙati'i, akwai wanda yake zanni. To akwai masail da dama da ba ƙati'i ba ne. Abu ƙati'i, Allah ɗaya ne, wannan ƙati'i ne. Annabi manzon Allah ne, wannan ƙati'i ne. Ƙur'ani maganar Allah ne, shi ya saukar da Ƙur'ani kuma babu kuskure a Ƙur'ani, wannan ƙati'i ne. Salloli guda biyar, wannan ƙati'i ne, babu musu. Yin aikin haji qat'i ne, cire zakka qat'i ne, azumin watan Ramadana qat'i ne. An ce qat'i shine abin da kwata-kwata ba musu, ya tabbata, kowa dole ya amince da haka, dole gyada ta yi mai in taki ta sha matsa. Amma akwai masail da kuma suke zanni ne, ba qat'i ba. Shine wani malamin yana kallon kaza ne, shi kuma wani sai ya ce kai, ni ina ga kaza ne. Na taɓa baku misali, yanzu in na yi rubutu haka, daga nan na yi haka, me na rubuta? Daga nan 6 ne, amma daga can fa 9 ne. To akwai masail na addini da yawa da yadda za ka rubuta 6, daga nan shida kake gani, wanda ke can sai ya ce 9 ne, kai ka ce 6 ne, ya ce 9 ne. To haka akwai masail na addini haka suke, saboda kowa da ɓangaren da ya kalle su, da maslahar da ya duba, da alkhairin da ya hanga ga addini, sai yake ga kaza ya dace, wani kuma yana ga kaza ya dace. So daka na biyu a cikin babi na bakwai shine inda za a kafa hujja da hadisi ya inganta, amma wajen kafa hujjan sai aka kuskure hukuncin. Malam ya ce, Ibn Usaimin rahimahullah ya ce, wa kadhalika aidan, haka kuma mai ya'khudhu bi dalilin da'ifin min haythu al-istidlal, shine mutumin da zai kafa hujja ya ɗauki dalili mai rauni a wajen kafa hujja. Ad-dalilu qawi, shi dalilin iya da ƙarfi, ya inganta, hadisi ne tabbatacce, babu saɓani akan ingancinsa. Lakin nahu, sai dai shi, min haithul istidlal bihi da'ifun, sai zama inda kuma ya kafa hujja da hadisin mai rauni ne, kafa hujjansa ba mai inganci ba. Mithlu ma akhadha ba'd ulama min al-hadith aw min hadisi, misalin abin da sashin malamai suka ɗauka daga hadisin da ya ce zakatul janin zakatu ummihi. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahimahullah, hadisi ne na 2828. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce zakatul janin zakatu ummihi, yankan ɗan tayi da ke cikin uwarsa kamar tinkiya ko akuya, yankansa na a ci naman shine yankan mahaifiyarsa. Wato in an yanka mamar yanka na shari'a wanda ya halatta a ci naman akuya ko tinkiya, to sai hadisi ya ce wannan yankan da aka mata shine yankan ɗan da ke cikinta ko yadda ke cikinta. Me muka fahimta da hadisin? Iya nufin idan aka yanka wuyan dabba, to in akwai ɗa a cikinta, tun da an yanka ta na shari'a, to ɗan shi ma ya yanku, za a iya cin namansa. Wannan shi ne asali. Don haka hadisin iya Abu Dawud da hadisi na 2828. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a cikin Sahihu Abi Dawud ya ce hadisi ne shi ma da ya tabbatar da hadisi ne mai kyau. Fal ma'ruf inda ahlil ilmi rahimahumullah, abun da yake sananne a wurin ma'abota ilimi, Min hadha alhadith, min ma'ana alhadith, daga wannan hadisi din, anna ummal janin, ita uwar dan tayi, akuya ko tinkiya mai juna biyu da ɗan an kusa haifa a cikinta, sai buƙata ya kama aka yanka. Idza zukiyat, in an yanka uwar, fa inna zakataha zakatullah, wannan yankan da aka yi wa mamarsa, uwarsa, to shi ma ya halattar da namansa, ba sai an yanka shi ba. La yahtaju ila zakatin idza ukhrija minha ba'da dhabhi. In an ciro shi bayan an yanka ta, da aka fede cikin za a gyara nama, in an ciro dan da ke cikinta ba sai an yanka shi ba, baya bukatan wani yanka. Li'annahu qad mata, saboda Allah ta'ala ya zara ransa a lokacin da ake yanka ta. Wala fa'idata, wala fa'idata, la annafiya lil jins ne, don haka za ta sa wa abin da ke gaba fataha ne. Wala fa'idata min tazkiyatihi ba'da mautihi, babu fa'idan a ƙara yanka shi bayan me? Bayan rasuwar uwarsa. Wannan shine asalin ma'anan hadisin. Lakin wa min ulama, sai dai daga cikin malamai, man fahima annal murada bihi, abin da yake nufi na cewa hadisin yake nufi, ai bil hadith, wannan hadisi, anna zakatal janin ka zakati ummihi, lalle yankan mamar, sai suka ce yadda aka yanka maman, wasu suka fahimta, to sai an yanka dan haka. Maimakon a ce zakatul janin zakatu ummihi, in an yanka a tinkiya uwa to ɗa ya yanku, sai suka ce a'a, abin da hadisin ya rufe, inna zakatal janin, lalle yankan ɗan tayi, ka zakati ummihi, kamar yadda aka yanka uwar, in an ciro shi ma sai an yanka shi. Kaga hadisin ya inganta, amma fassara kuma da kuskure. Su a fahimtar su, in an ciro shi bayan an yanka ta, an fede kuma shi sai a yanka. To ai ba a samun sadara in ya fito, ana yanka abin da yake mushe ne. Amma sai suka fassara hadisin. To kaga a nan yana kawo kuskuren fahimta. Wani zai zaka tambaye shi, mu ne muka yanka tinkiya, da aka yanka ta sai ya zama akwai ɗa a cikin ta, ya za mu yi da ɗan? In ka samu mai fahimtar farko wanda ita ce ingantacce fahimta, sai ce ba bukatan ku yanka ɗan, yankan mahaifiyarsa ya faɗi a kansa, shikenan. In ka samu mai fahimta ne, zai ce ai inna zakatal janin ka zakati ummihi. Hadisin iya Abu Dawud, sai ya kafa maka hujja, hadisi na 2828. Don haka yadda aka yanka uwar, shi ma sai an yanka shi haka. To kaga nan ma an samu mai sabanin fahimta, amma fahimtar farko ita ce mai inganci. In an yanka uwa, abin da ke cikinta ya halatta a ci namansa, ba sai an ƙara yanka shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce, suka ce anna zakatal janin ka zakati ummihi, suka ce yankan ɗan tayi kaman yankan uwar ne. Takunu bi qat'il wadajain, yana faruwa ne da yanka wadajain, su ne jugular veins, wannan jijiyoyi da suke nan guda biyu da ake hada su a yanka, su ake cewa jugular veins. Yawanci akwai internal, akwai external jugular veins, akwai internal jugular veins. To waɗanda suke nan su ake matsowa sai a kama su a yanka, su ne wanda suke jikin makogwaro. Amfanin jugular veins, suna daga cikin most important jijiyoyi da ke jikin ɗan adam, saboda suna taimakawa ne gudanan jini daga kan mutum zuwa gangarowa wuyansa har zuwa zuciyarsa da ke nan wurin. To usually su suke taimakawa wajen tafiyan jini. To in an kama su aka yanka su, to yana hana tafiya ne na jini, flowing na jini daga kai zuwa zuciya. To sai zama zuciya sai ta yi ta pumping jinin, sai ya zube a wurin, sai zama lokacin fiɗa jinin da ke cikinta bayi da yawa. So suna daga cikin mafi muhimmancin veins da ke jikin ɗan adam ko dabba. To shi yasa ake cewa ana kiransu da wadijan, bi qat'il wadajain. To wadija guda ɗaya, wadajain guda biyu, saboda minimum requirement shine a yanka guda biyu tare da hadawa da makogwaro, sai a hada a yanka. Wannan shine mafi minimum requirement. Mafhum? Tayyib. Amma wasu malamai suna ga in su biyu suka yanku, makogwaro ko ba dukkan ya yanku ba, yana iya wadatarwa. Mafhum? Tayyib. Malai ya ce da aka fassara su da cewa yadda aka yanka uwar haka za a yanka ɗan tayi da ke cikin tunkiya ko akuya ko saniya ko abin da ya kama da haka. Suka ce walakin, malai ya ce walakin na hadha ba'idun, wannan fahimta ce da take nesa da gaskiya, ba haka ba ne fassara. Wallazi yub'iduhu annahu la yahsulu inharu dam ba'da al-maut.
Abin da ke nuna kuskuren fahimtar su ai shine babu yadda za a yi jini kuma ya fito a jikin ya yi flowing in an yanka shi bayan ya riga ya koma ga Allah daga yanka mahaifuwarsa. Ba zai jini ya yi flowing ba. Mafhum? Dabbar da take da rai ita ce in an yanka jini yake watsuwa, amma dabbar da ba ta rai ai daman jinin ya riga ya tsaya, movement na jini ya tsaya, da haka ba za ka ga jini yana fesuwa ba don ta riga ta mutu. So veins da ke yawo da jini tun daga brain ya riƙa kawowa zuwa zuciya da makamantansu, wannan duk sun tsaya aiki, za ka ba yadda za a ka samu wannan watsuwan jinin. Mafhum? Tayyib. Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi na cewa ma anhara dama, dukkan abun da ya kwararar da jini, wa dhukira smullahi alai, kuma aka ambaci sunan Allah akai, fakul, to wannan abun kuna iya cin sa. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 5498. Yace dukkan abun da aka ya zubar da jini, anharar dama, kaga wannan muta'addi ne, yanka shin da aka yi jini ya zuba, wa dhukira smullahi alai, kuma aka ambaci sunan Allah, wannan ya zama kuma mabniyun lil majhul ne shi, aka ambaci sunan Allah, fakulto, ku ci. Wa min al ma'lum, iya daga cikin sanannun abubuwa, inji Ibnu Usaymin rahimahullah, annahu la yumkin inharu dam ba'da al maut, ba yadda za a yi jini ya feso ya zuba bayan an dabba da ke cikin uwa ta mutu, ba zai yi ba, saboda yankan da aka yi uwar shine yankan da aka yi wa ɗan da ke cikinta na akuya ko tunkiya ko saniya. Mafhum? Kuma a ka'ida kamar Ibn Usaimin rahimahullah, akwai littafin sa muhimmi ga wanda yake so ya fahimci masail na yanke yanke, sunan littafin Ahkamul Udhiya wa Zakat, wato shine hukunce hukuncen udhiya kamar layya da kuma hukunce hukuncen yankan dabba, musamman abin da ke da alaka da yanka din. Mu duba littafin, iya da ɓangare part part, abuwab guda 10 ne, musamman babi na 9 da na 10 ya yi magana na ilimi matuƙa da gaske akan sharuɗan da ke sa a yanka dabba a ci dabbata da wanda bai halatta ba. Littafin iya da shafi 112 ne gaba ɗayansa. So iya da muhimmanci ga ɗalibin ilimi da ke buƙatar sanin hukunce-hukunce na yanka ya nema. Hatta a cikinsa za ka samu bayani na hukuncin yankan zamani da ake, musamman wanda ya rayu a Europe. Yankan da muke a nan su yawanci ba a can ba haka ake yi ba. So wannan iya da muhimmanci ga ɗaliban ilimi da malamai a samu littafin, yayi magana na ilimi matuƙa da gaske. A ciki ya kawo sharuɗan yanka idan za a yi manya-manya kamar guda biyar. Na farko, gabanin a ci dabba, ya ce wanda zai yanka ya zama musulmi ko ba Yahude ko ba Nasare, musulmi ko kuma ahalul kitab, waɗannan biyu. Saboda ya ce idan wannan shine sharaɗin farko, saboda Ƙur'ani ya bayyana hukuncin cin yankansu. Sannan a yanka ya ce wannan samun ɗaya daga cikin ukun nan wajibi ne, ba mustahabi ba ne, wajibi ne wanda zai yankan ya zama ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Ya ƙara da cewa in yaro ya yanka ana iya ci, ba sai yaro ba, sai wanda ya balaga ne yake yanka ba. Sannan kuma idan mace ta yi yanka ya halatta, duk da mata suna ba su iya yi yawanci, amma in mace aka kwantar da rago ta yanka ya yi, ba sai namiji ba, yana halatta mace ta yi. Sharaɗi na biyu ya ce na yin yankan shine fiskantan alƙibla, amma sai ce fiskantan alƙibla a magana mafi inganci ba wajibi ba ne, sai dai kuma kar a kuskura a ƙi fiskantan da gangan fa kawai saboda ka ji ka ce to mu yanzu ta yamma za mu yanka. A'a, ba daidai ba ne. Yadda ka saba ake alƙibla ta gabar ɗin ya fi dacewa. Sayyidina Umar radiyallahu an, in an yanka dabba ba ta alƙibla ba, yana karhanta cin naman, wato makaruhi ne ba haramun ba. Sadaka fiskantan alƙibla ya ce shi ma sharaɗi ne na biyu, amma ba sharaɗi na wujubi ba, ba a babin wajibci ba, sai dai na mustahabbi, haka aka so a aikata. Mafhum? Na uku ya ce ihsani, kyautatawa wajen yankawa ɗin. Ya ce ihsani kala biyu ne, akwai ihsani na wajibi, akwai ihsani na kyautatawa na mustahabbi. Ihsani na wajibi shine in za a yanka a nemi abin da yake zai sauwaƙa wa dabba kamar wuƙa. Karka ce an ce a yanka da komai, haka kawai ka zauna ka ce za ka yanka wuyan da dutse, kuma dutsen bai da tsini, ka ɗauko dutse ka ce da ƙarfi sai ka yanka. Ya ce wannan baka kyautata ba, wajibi ne a nemi abu wanda yake a kaman wuƙa da ke da bakin yanka. Sai ce in aka kaifa wukar sosai Don a sauwaƙa wa dabbar, ya ce to wannan ihsani ne na mustahabbi. A ƙara kaifafa ta duk kaifinta, to mustahabbi ne. Amma yi da abu da zai sauwaƙa wa dabba wajibi ne. Ai ga hadithin Shaddad bin Aus na Muslim ko, cewa inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinul qitla, fa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, falyuhidd ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Hadisin iya Muslim, hadisi na 1955. Fiyayyen halitta yana cewa Allah ya rubuta ihsani akan komai da komai. Ko da abu ne ya halatta a kashe na dabba, ku kyautata kisa. In za ku yi yankan dabba, ya ce ku kyautata yankan, ɗayanku ya kaifa wukarsa don ya hutar da dabbar da zai yanka. Shi sa in ka duba scientifically, akwai benefits na irin yanka da muke a Musulunci. Akwai so many benefits a cikinsa, wanda bari yi magana bayan na kammala sharuɗa guda biyar insha Allah. Na huɗu ya ce shine a lokacin da za a yi yankan, wajibi ne a kira sunan Allah, ba a barinsa da ganga. Ismullah, bismillah, ya ce wajibi ne. Gashi ko da cikin Ƙur'ani, sura wace sura? Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Wani sura ne? An'am, aya ta nawa? 121 ko? Na'am. Kaga a nan kiran sunan Allah wajibi ne, a ce bismillah. Mafi kankanta bismillah wajibi ne. Yin Allahu akbar, wasu malamai suna ga ba alal wujub, amma ka ce bismillah wajibi ne. Mun samu sharaɗi nawa? Mun samu sharaɗi huɗu. Sai kuma sharaɗi na biyar, wanne ne? Shine ya ce wajibi jini ya zuba, saboda wannan hadisin ma anhara dama. In aka yanka dabba babu jini, ya ce a magana mafi inganci kada a ci dabbar, saboda inharu dam, fesuwan jini da zubansa ke bayyana cewa an yanka ta da ranta. Shi ne yake bayyana an yanka ta da ranta. Sai ce inharu dam, zuban jinin nan wajibi ne. So daga cikin medical benefits da ake iya gani ko scientific benefits na irin yanka na Musulunci, kaga na farko, kaifa wuka akwai hutar da dabba. Hutar da dabba scientifically ya tabbatar da cewa yana preserving quality na naman dabba din. Idan dabba ba ta sha wahala ba a yanka, an fi samun namanta da kyansa da kuma ɗanɗanansa mai kyau. Amma in ta wahala, Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala cikin Kitabul Udhiya, wannan littafi mai shafi 112, ya ce to yana iya affecting nama din. Na biyu, yanka waɗannan wadijain ɗin, jugular veins ɗin da ake yi guda biyu, yana taimakawa in an yanka su ya yi maintaining neural connection, wato connection da ke tsakanin brain da kai da zuciya. Yana taimaka connection ɗin a yi maintaining ɗinsa a hankali har ya fita a jikin dabba ɗin lokacin da ranta ya gama fita. Na uku, yankanta irin yadda addini ya tsara ba tare da an wuce haka ba, yana sa spinal cord ɗin dabban a yanka bai taɓu ba. Rashin taɓuwar spinal cord ɗinta kuma yana kare ingancin naman. Spinal cord iya da muhimmanci saboda shi ya connecting daga sama har ƙasa. Mafhum? Na huɗu, yanka ta da abu mai kaifi, jinin ya fita lokaci ɗaya, ya fito a jikinta da yawa, saboda yankawa da gaggawa da abu mai kaifi yana feso jinin, yana rage, yana lowering lactic acid. Lactic acid in yayi yawa a cikinta, jinin ya zauna, to yana ɓata ingancin nama. Idan ya kuma ya zama ɗan kaɗan ne, to ya fi gyara ingancin nama. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan yanka da addini ya karantar iya da muhimmanci, sai a kiyaye dabbobin da ake yanka su kenan. Akwai wanda suke ruwa wanda kuma ba a ce a yanka ba, kaman kifi ko raƙumi wanda ake sokewa. To a wurin sokewa ma ana so a sami abu mai tsini don a huta shadda shi raƙumin da ake sokewa. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce hadhihi al-asbab allati ahabbtu an unabbiha alaiha annaha kathira ma annaha kathira. Sababban da ke kawo waɗannan saɓani tsakanin malamai da ƙarawa juna ilimi da na so na yi wa'azi a kai, ya ce suna da yawan gaske, amma dai kawai na kira guda bakwai ne a cikinsu, ko mu ce guda takwas, saboda a babi na bakwai ya ba da misalai biyu inda nassi bai inganta ba, na biyu kuma inda ya inganta amma istidlalin na kuskure ne. So da haka ya kawo guda takwas saɓani amma a babi guda bakwai.
Don haka ya ce wannan abubuwan saɓanin wa baharun ne la sahila la, kaman kogi ne ko tafki ko ocean ko sea wanda ba wanda ya san ƙarshensa sai Allah. Shi yasa a cikin karatu na ta kawo wasu ƙarin sabubba da walakin ba'da hadha kulluhu ma mawqifuna. Sai dai bayan duk wannan karatun, mala ya ce idan malamai suna ta saɓani a fatawa, mu me ya dace mu ɗauka? In ji Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Wa ma qultuhu fi awwal al-mawdu, ya ce abin da na faɗa a farkon mawdu'i, annan nasa, lalle mutane, bi sababi wasa'il al-i'lam al-masmu'a wal maqru'a wal mar'iyya. Yace lalle mutane saboda sababban wasa'il al-i'lam, wato media houses irin satellite stations da sauran hanyoyin sadarwa, al-masmu'a wanda ake listening da kunne kamar wanda yake na audio, wal maqru'a da kuma wanda ake karantawa kamar na internet a text, wal mar'iyya da wanda ake gani da ido kamar na television ko na screen na smartphone ko na computer. Yace wa ikhtilaful ulama aw ikhtilafil mutakallimina fi hadhihi alwasa'il saru yushakkakuna wa yaquluna man nattabi. Saboda wannan ya kawo sabanin malamai ko kuma sabanin masu maganganu a cikin sabanin malamai. Akwai bambanci tsakanin malamai, akwai kuma sharhan wanda ba malamai ba akan sabanin malamai. Duk abin da aka yi na fatawa, an ka shiga Facebook ne, Twitter ne, Instagram ne, za ka samu to malamai sun yi. Wani wurin ma ba malaman ba ne, wanda ba yi abin shi ma ba malami ba ne, wani ma bai kai ɗalibin ilimi ba. To su kuma awam sai a yi ta magana a kai, kowa ya ɗauki ɓangare, babu hujja ta dalili. Wani kuma sai ya mai da abin kamar team, to ina su wane suke, mu su ne namu. Duk inda suke ba dalili sai fara hujumi. To duk wanda fa ba namu ya ɗauka fa, shi ma ɗan biɗa ne yanzu, shi ma mushriki ne, shi ma ɓatacce ne, wani ma ya ce shi ma fasiki ne, bal wani ma ya ce munafuki ne ga baki ɗaya. Munafurci akbar, ka jingina wa musulmi munafurci. In fa ka ce munafuki akbar, kana nufin ba musulmi ba ne, ya shigo musulunci don ya rusa musuluncin ne. Shine fa hatsarin. Duk inda ka kalli mai addini ka ce wane munafuki ne, kuma kana ishara ga akbar, kana nufin daman ba musulmi ba ne, an ɗauki nauyinsa don ya shiga addini ya rusa addinin ne. Jama'a, wannan maganar karama ne a wurin Allah? Ƙaramar magana ce a wurin Allah? Amma saboda rashin ladabin karantarwa da wasu matasanmu marasa ba su samu karatu da ya dace da tarbiyya ta ilimi ba, ba su iya gane kalmomin da ake aiki da su a lokacin saɓani. Ba ka san zuciyar mutum ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam baya iya hukunci akan zuciya, iya zahiri yake, amma abin da ke zuciya sai ce shi bai sani ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ke zuciya ba, ya za a yi wani ya sani? Don haka malam ya ce wannan dalili saru ya tashakkakuna wa yaquluna, mutane sai ana ta sa musu yawan kokonto, su ce man nattabi, mu yanzu wa za mu bi ne, wata fatawa za mu ɗauka ne mu a rayuwa? Don Allah da wanne za mu ji? Wane ya ce halal, wane ya ce haram, wane ya ce sunna, wane ya ce biɗa, wane ya ce imani, wane ya ce kafirci, wanne za mu bi? Malam ya ce mutane suna faɗa a lokacin da yake rasuwarsa ma fa yau shekara 24, shi Ibn Uthaymin rahimahullah yake wannan magana a lokacin da ya babu Facebook a nan, babu Twitter, babu Instagram, babu TikTok, duk waɗannan wasa'il ɗin ba mu da su. To yau inda zai dawo, me zai faɗa? Allah ya masa rahama ya gafarta wa Ibn Uthaymin da dukkan sauran magabatanmu. Sai ya ce wai takasarati ziba'u ala khirashin fama yadri khirashin ma yasidu. Wannan ya kawo baiti ne. Takasaratu ziba'u ala khirashin. Menene azziba? Jam'in barewa. Wato takasaratu ziba'u, barewa sun yi yawa, ala khirashin. Menene khirashin? Sunan mutum ne a magana mafi inganci, suna ne, sunan mai farauta ne. Wato ya fito farauta, sai barewa suka yi yawa a kansa, ta ko'ina barewa ta fito. Sai ce fama yadiri khirashin ma yasidu. Sai shi khirafi ya ce to wannan na fito neman barewa biyu uku, ga barewa 2000 sun fito, to wace barewa kuma zan farauta yanzu? Sai ya rasa wace zai kama. To shine matsalar addini yanzu, daga abu ya faru sai ka samu fatawa 30 ko 40 ko 50, sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Ba ma bambance wace fatawa ce tafi ƙarfin mutum ɗaya, sai malamai sun taru an yi zama, wacce ce bata kai haka ba. Yanzu naɗa Sheikh Salih Fauzanul Fauzan rahimahullah a matsayin muftil am Kuma shugaban Majalisu Kibarin Ulama a Saudi Arabia, wata matsala ta auku akan irin abin da ke faruwa na seizure da ke faruwa mai kama da suma ko tafiyan hankalin mutum. Aka tambaye su, yana ta faruwa a Saudi recently, akan wannan yake amsa tambayar. Da yawa daga cikin malaman Saudi a fahimtar su babu faqihi da ya san fikihu a duniya a raye yanzu kamar sa. Wallahu alam bisawab. Akan fatawarsa ya ce a kira lajina, a kira Majalisu Kibarin Ulama abu ai fatawa. Bai wuce kwana 3 ba aka kira duk meeting din malaman lajina dan abu ai fatawa akan wannan. In mutum ya samu abun ya kai kwanaki, in ya farka yayi zai yi? Suka ce in ya farka, in dai hankalinsa ya tafi, ko sallah ba sai ya rama ba. Amma ya ƙi amsa tambayar, ya ce me yasa? Tambayar ta shafi al'umma, bai dace na ba da fatawa ni kadai ba, sai dai a tara dukkan malamai a kowane, a duba kowane ɓangaren sai a yi fatawa akan wannan. Ya kira meeting ɗin lajina. Kusan shine banda zuwa shi da suka yi nasiha da marfatan alkhairi da aka ayyana shi, kusan shine meeting na farko akan wannan. Ita ce babbar matsalar gaba ɗaya. Aka kira meeting akan wannan matsalar. Amma mu a yanzu al'amarin ba haka ba ne. Daga abu ya faru, mai ilimi zai yi, mai hangen nesa zai fatawa, malami zai yi, faƙihi zai yi, ɗan boko ma da bai karanta addini ba zai yi, almajirin ilimi da bai ma karatun ba zai yi. Sai ya zama a ruɗa mutane. Kuma ga mu da wani hatsari, shine talakawa da ba sa gane waye malami, waye ba malami ba. Shine babbar matsalar. In baka gane, wato ka haɗu da aiki. Don haka wanne mutum zai ɗauka? Shi yasa munasaba da wannan, babu laifi a wannan wuri na tunatar da mu ko da wasu kalmomi da nake ga suke da muhimmanci akan abin da ya shafi saɓani, saboda abin ya ƙara yawa a Najeriya, son rai ya shiga ciki. Idan abu ya faru, ba ma duba matsalar, sai mu duba wanda abin ya shafa, muna son sa ne ko maƙiyinmu ne ko muna sa'in sa da shi. In ana sa'in sa da shi, sai a kai mutum jahannama, duk zaton alheri da ake sai a manta. Wanda kuma ake ga ana tare da shi, sai a kuma masa kara. Addini har ga Allah bai yarda da wannan ba. Shi yasa iya da kyau mu koyi min akhlaqiyatil khilaf, wato kyawawan ɗabi'u da ake iya mu'amalan saɓani da su idan abu ya faru, yayi dace mu yi. Wannan al'amura suna da matuƙar muhimmanci. Ba zai yi in ƙara in yi ta maimaita ba, amma zan iya gaya muku a yanzu, ɗalibin da ya riƙe wannan, ina fatan Allah ta'ala ya sa wannan ya zama sanadin fita daga ishkaliyat, matsaloli da yawa da muke shiga na fatawa. In ɗalibi ya riƙe, ina fatan Allah ta'ala ya sa ni da shi ya zama sanadin tsira gare mu. Na farko, abin da ya fi komai muhimmanci shine al-insaf. Insafi bisad. Menene insafi da Hausa? Shine adalci. Shi wato ba adalci kaɗai ba, adalci da tausasawa. Shi insafi, adalcin magana da tausasawa duk wanda za ka yi hukunci a kansa, ko fatawa a kansa, ko magana a kansa. Na farko ka ɗauka yi masa adalci, ko maƙiyinka ne, ko addininku ba ɗaya ba, ko ba Yahude ne, ka masa adalci wajibi ne. In fatawa za ka yi a kansa, ka tausasa a wannan lokacin wajibi ne. Na uku, ma'anan insafi a ciki shine ka mai da kanka matakin wanda za ka yi magana a kansa. Idan wane ne ya hatsari, gabanin ka ce Allah ya sa ya ƙara hatsari, ka tuna yau in kai hatsari, kana fatan in ka rasu a hatsari a ce Allah ya ƙara, in kana raye a ce kada ka warke ko Allah ya ƙara? In wanda ya rasu ne, ka masa insafi, ka riƙa kaddara in kai ne a gurbinsa, shin kana so a maka uzuri inda ka kasa, ko kuma kana so duk duniya kada kowa ya maka uzuri? Kullum a insafi shine kai ka kai kanka gurbin da wani ya samu kansa na jarrabawa, sai ka masa hukunci irin yadda kake so kai ma a maka idan abin da kai ya faru. Wannan insafi ba fa mustahabi ba ne, wajibi ne. Imamul Bukhari rahimahullah ya ka hadisin insafi mu'allaq. In muka duba Ibnu Abi Shayba ya ka cikin Al-Iman, hadisi na 131, yadda Annabi sallallahu alaihi cewa thalathun man jama'ahunna faqad istakmala al-iman. Ababe guda uku, duk wanda ya mallake su, wallahi imaninsa ya cika cif cif. Na farko, ka mallaki insafi, baka tsanantawa akan wani mutum don kana gaba da shi ko don kun saba da shi, ka tozarta shi har jahili ya gane ka wuce gona da iri a magana da kake yi, ba daidai ba ne. Kar idan za ka yi magana, ka riƙa magana da tausayin al'umma, da tausayin bayin Allah, da jinkai a zuciyarka, ba da manufa ta tozartawa ba, manufa ta a gyara, ba ta a bata ba.
Daga cikin fa'idan insafi, shi mai karantar da addini fa burinsa a shigo musulunci ne. Burinsa shine na ƙwarai su yawa, na banza su zama 'yan kaɗan. Lokacin da ka rasa insafi, wani ya yarda da ƙur'ani, musulmi ne, bawan Allah ne, yana da kasawa irin nasa, sai ya ce shi musulmi ne, kace kai baka yarda ba, shi arne ne. Shin ka yi aikin addini? Kai fa aikin ka kiran mutane ne. To ya aka waye gari kuma wani ya kawo kansa kana koransa? Ya ce musulmi ne, sai ka ce na amince, to da Allah a gyara kaza da kaza a cikin mutunci. Amma ba fitar da shi shine solution ba. Ƙarƙashin insafi akwai manyan ladubba guda biyar da ya dace mu kiyaye. Ladabi na farko shine anna ma sabata bi yaqin la yazulu illa bi yaqin. Dukkan abun da yaƙini ya tabbatar da shi, ba a taba kore shi a duniya sai da yaƙini. Malamai suka ce anna man sabata lahu aslul islam la yakhruju min al-islam illa bi yaqin. Dukkan wani mutum da muka amince asalinsa musulmi ne, ba mu da ikon mu kore shi a musulunci sai ran da muka samu yaƙini tabbas ya fita a musulunci. Idan akwai kokwanto, duk ƙanƙantansa, ba ka cire mutum a musulunci don kokwanto sai da yaƙini. Yaƙini na farko shine shi da kansa ya ce shi ba musulmi ba ne. Na biyu, ko ya yi wata magana da zai ce shi ƙur'anin nan da muka riƙe bai yadda da shi ba, ko ya ce bai yadda da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Mafhum? Tayyib. Ko kuma wani abu na addini, in anan ne ko anan yayi, in akwai uzuri, a ka'idan malamai ba a cewa kawai kafiri ne, sai a kira shi a ajiye shi gaban malamai. Shi yasa tsiye da ake in mutum ya wata magana a ce a kira malamai, ya zo ya zauna ya maimaita don a bincika a ga shin ya tabbata ya fita ko bai fita ba, iya da muhimmanci. Saboda akwai mawani'ut takfir, akwai abun da mutum zai, abun da ya kafirci ne, amma a wurin Allah shi ba kafiri bane. Shi aikin aikin kafirci ne, amma akwai uzurin da zai hana a kafirta shi. Duk malaman musulunci sun amince akwai aikin kafirci da mutum zai yi, saboda insafi ba a kafirta shi. Daga cikin dalilai guda biyar da ke hana a kafirta shi, na farko akwai aljahal. Yana son Allah, musulmi ne, amma jahilci ya sa ya yi wannan aikin. Jahilci a inda ya dace ya yi uzuri da shi, uzuri ne a wurin Allah. Na biyu akwai alkhata, kuskure. Manufarsa mai kyau ne, a wurin aikin sai ya kuskure. To ko aikin kafirci ya yi, kuskure na hana a kafirta mutum. Na uku akwai al'ikra, tilasta shi aka yi ba da niyya ba. Al'ikra yana hana a kafirta mutum. Na hudu at-ta'wil, shi nassi ya riƙe abin da yake mai muni ne, amma har ga Allah aya aka bashi ko hadisi, ko ba su inganta ba ko a kuskure, sai ya riƙe don son Allah. Zuciyarsa Allah yake so, amma abin da aka bashi na dalilin bai san bai da ƙarfi ba, ko ayat ce aka bashi wata fasaranta a karkace, sai ya ɗauka sai ya aiki da ita, bai sani ba. Wannan yana hana a yi me? Yana hana iya kafurta shi. Wanne ne na biyar? Na'am, mun kira jahilci ko mun kira kuskure, mun kira tilastawa, mun kira me? Ta'awili. Sai na biyar wanne ne? Shubuha na iya shiga ciki. Shine wata shubuha ya riƙe. Ai Qur'ani ya yi magana akan shubuha. Shubuha ya riƙe, wato wani shubuha abin da ya sa masa rudani, shi Allah yake nufi, addinin yake nufi, amma saboda shubuhar da aka bashi da ya riƙe ta, tana hana a kafurta shi. Shi sa sau da dama in kana son insafi, malamin addini ya bambance matsayin mai addini da kuma alƙalin musulunci. A kira mutum a titsiye, aikin alƙalin ne ya tabbata wani ya fita ko bai fita ba, amma mai da'awa kyakkyawan zato yake. Duk mutumin da ba za ka yi kiransa a kotu ka ce zo ga shari'ar musulunci, bari mu bincike ya fita ko bai fita ba, to ka yi kaffa kaffa wajen hukunci. Wannan bai hana a yi da'awa ka ce aikin nan kafurci ne, aikin nan shirka ne, aikin nan sabon Allah ne, amma ba fa iya nufin duk wanda ya aikata kafirci ya zama kafuri ba. Akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Takfirul mutlaq, general kufur, kaza kafirci ne, wannan Qur'ani ya yi. Amma ka kira mutum ka ce wane ya kafurta, wannan fa shine muayyan. Malamai suna da tsanani a kansa. Duk kafircin da aka yi shekara 23 ana saukar da wahayi a Makka da Madina, duk irin shaidancin da aka yi wa fiyayyen halitta, irin su Abu Jahal suka yi ta yi, duk Ƙur'ani a 23 years sunan mutum ɗaya Allah ya kira ya aibata duka Ƙur'ani.
Only mutum ɗaya ne, shine tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kuma ko Abu Lahabin an kira sunansa dai, ba shi kansa ba, sunansa, hannunsa aka kira, ba a kira shi ba. Duk irin abin da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka yi, irin su Abu Jahal suka yi, duk waɗannan, irin su Ka'ab ibn Ashraf, duka ba wanda Allah ya kira sunansa. Saboda me? Don a koya mana ladabin karantarwa. Hukunci akan mutane ba namu ba ne, addini za mu karantar. A ƙarƙashin insafi akwai hadisi da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake karantar da mu, iya da muhimmanci. Ƙarƙashin anna ma sabata biyaqin la yazulu illa biyaqin. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Annabi ya ce ba mai kiyaye alwala sai mumini. Hadithin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta a cikin Sahihul Jami, hadisi na 952. Babu wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Sheikhul Islam rahimahullah yana magana akan hadithin, ya ce duk wanda ya alwala mai kyau irin ta musulunci, ya yi bismillah, ya wanke hannu, ya kuskura baki, ya sheƙa ruwa, ya wanke fiska, ya wanke hannu, ya shafa kai da kunne, ya wanke kafarsa yadda addini ya karanta Alkur'ani da sunnance, in ya ce shi musulmi ne, ce za mu ɗauke shi a matsayin musulmi ne, sirrinsa na wurin Allah. Don annabi ya ce ba mai yin alwala ya kiyaye ta sai mumini. Don haka ya ce na farko ya zama ya kiyaye alwala yadda shari'a ta karantar, ya wanke komai. Na biyu ya zama iya da ƙoƙarin riƙe alwala. Akwai bayan Allah na ƙwarai da in yi azahar zai iya isha da alwala yana ambaton Allah. Akan kuskure ɗaya sai kace shi kafuri ne, don Allah ka masa adalci? La yuhafiz ala alwudu illa mu'min. Kullu man tawadda'a bi niyya wa salla bi niyya, idza kana alwudu wudu'an sahihan fa huwa muslimun, fa sirruhu ila Allah azza wa jal. A wurin mu musulmi ne, sirrinsa ya keɓanta ga Allah, ba za mu hukunci a zuciyarsa ba, a zahirinsa muke aiki da shi, abin da ya buya wallahi bai shafe mu ba. Sharaɗi na biyu na insafi da yake da muhimmanci mu kiyaye shine annal khata'a fil hukmi bil iman ahwanu ala Allah min al khata'a fil hukmi bil kufr. Yin kuskure wajen ka ga wanda ba musulmi ba ka ɗauka musulmi ne mumini, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskuren kora musulmi a musulunci. Ka je gaba ga Allah da kasawar ka musuluntar da mutum 100 da ba musulmai ba a kuskure, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka je ka kafurta musulmi a wurin Allah wanda yake ba kafuri ba ne. Mu duba hadisin Muslim, hadisi na 61. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce man qala man da rajulan bil kufr aw qala adu wallah wa laysa kadhalik faqad hara alaihi ay raja alaihi. Hadisi na 61 musulunci a Muslim. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce duk wanda ya kira dan uwansa ya kalle shi ya ce wane kafiri ne, ko kuma ya ce wane maƙiyin Allah ne, sai wannan kalma ta samu wanda aka jefa da kafirci ko da ƙiyayya ga Allah ba kafirin ba ne, annabi ya ce ta dawo kan wanda ya faɗa. Kana me da wani kafiri, na farko ka sani ka sake masa matarsa, na biyu ka haramta idan ya rasu a ce Allah ya ji kansa, na uku ka haramta a kai shi makabartan musulmai a binne shi. Duk waɗannan hukunce-hukuncen ka ɗora a kansa saboda me? Kawai saboda kyakkyawa mummunan zato a zuciyarka. In ka gaya wani matuƙar shi ba kafirin ba ne, ka sani ta dawo kanka. Yanzu musal na fita a masallaci sai na ga mutane da jallabiya za su wuce, sai in ce assalamu alaikum ga masallacin, sai suka ce a mu ba musulmai ba ne, mu ba mu ma da addini. A wurin Allah na yi laifi? Na kira su ga sallah, na yi sallama, amma da bakin su da suka ce su ba su da addini ba musulmai ba ne, na yi laifi? Amma sai na gan su 100 za su shigo, sai in ce a mu ba mu yadda da musuluncin ku ba, ku ba musulmai ba ne. Akwai laifi? Ko mutum ɗaya ne a cikinsu ya zama musulmi ne a wurin Allah, wallahi akan wannan kalma na iya dawowa kaina da na faɗe ta. Hatsarinmu a yanzu shine ba ma bambance da'awa da alƙalanci. Ba aikin mai karantarwa ne alƙalanci ba, aikinmu mu karantar da mutane ne, sirrinsu a wurin Allah ne. Ba za mu riƙa kiran sunan mutum mu ce kaza a kansa ba, Allah ne ya san sirrinsa. Babu laifi in mun ga yayi kuskure mu yi wa'azi akan kuskuren, wannan daidai ne. A wani wurin ma wajibi ne a yi nasiha akan kuskuren, amma ba a kira mutum ba. Saboda me? Don akwai abun da mutum zai yi na kafirci amma a wurin Allah ba kafiri ba ne, don akwai mawani takfir. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi.
Haka malamin sa As-Sa'di rahimahullah yana maimaitawa a cikin abuyad nasa. Wannan shine abu na biyu. Kayi kuskure wajen musuluntar da wanda ba musulmi ba shi yafi sauƙi a wurin Allah da ka kora musulmi a cikin addinin. Shi yasa za ka ga magabatanmu ba su garajen kiran sunan wani su fada. Na uku, at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi aw la'anihi. Shine mu riƙa kiyayewa, mu riƙa nisantar nuna mutum mu ce kafuri ne, mu nuna shi ko mu kira sunansa ko a sa hotonsa a screen a ce wane kafuri ne. Mu daina yin wannan. Ko da wani ya maka, kada ka yi. Two wrongs can never make a right. La yu'alajul khata bil khata. Shi addini ba wai na sun mana za mu rama ba ne. Mu namu ya rasu sun yi bakar magana, ba haka addini yake ba. Namu ya yi rashin lafiya sun aibata shi, ba haka addini yake ba. Ko kuma mu kaza kaza suna mana bakar magana, addini ba haka ba ne. Addini yana son mu riƙa saka sharri da alheri ne. In an mana sharri, mu mu yi alkhairi. Wala tastawil hasana, idfa billati fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun wama yulqaha illa dhu haddin azim. Wa sura Fussilat, aya ta nawa? Na'am, 34, 34, 35, har ma ka hada 36. A ka'ida shine ka zama at tahaffuz, kar ka kira mutum ka tsine masa, ka kira wani kai tsaye ka ce Allah an ce shi. Shi yasa a matsayinmu na kuskure ya taɓa faruwa na yi la'anta bare da na zo tafsiri ko bariya na warware, saboda ba wahayi ake mana ba. In mun yi kuskure mu damu warware. Akwai time da mun la'anci wasu mutane, daga baya muka gane kuskure ne. A nan na zauna na ce kuskure ne, saboda ba a yin sa. Babu laifi ka ce mai aiki kaza Allah ya la'ance shi, da bambanci da kiran sunan wani ka la'anta. In mai aikin ka kira daidai ne, amma kar ka kira wanan ka yi, musamman wanda yake da awa ta addini ko yake shi musulmi ne. Don haka ba a takfir bi ainihi, ka kalli idan mutum ka ce shi kafiri ne ko ka la'ance shi. At-tahaffuz. Shaykhul Islam rahimahullah, in muka duba Majmu'ul Fatawa, yayi maganan nan a mujalladi na 23, namba na 348. Yana magana akan Imamu Ahmad, yace kana Imamu Ahmad bin Hanbal yukaffiru maqalatal jahamiyya wa yukaffir man yaqul inna al-qur'ana makhluq, wa ma'a dhalik lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi, lal ma'mun wala siwa, bal kana yaɗu lahu wa yastaghfir lahu. Yana cewa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana kafirta maganganun jahamiyya, musamman irin mu'tazilanci da suke ga Qur'ani makhluki ne. Yana da wannan fahimta Imamu Ahmad. A zamaninsa an yi gwarazan da suka assasa wannan fahimta, irin wanda ake ce masa al-Ma'amun, Abul Abbas Muhammad bin Harun al-Ma'amun, shine mihina ta Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya ta masa azaba sai ya ce Qur'ani makhluki ne. Amma da ya rasu, Imamu Ahmad bin Hanbal bai kafirta shi ba, tare da cewa ya kafirta maganganunsa. Saboda me? Saboda akwai mawani'ut takfir. Lam yukaffirhu, lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi, lal ma'amun wala siwa. Bai yi wa Ma'amun ba, hatta al-Mu'tasim da ya zo bayansa, sarakunan Abbasiyya ne, sarki na bakwai da na takwas, bai kafirta su ba. A magana mafi inganci bai kafirta su ba. Yukaffiru maqalatal jahmiya wa ma'a dhalik lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi. Bai kallon su ya ce kai kafiri ne, sai dai kafirta abin da aka faɗa ko aka aikata. So abin da babu gane shine ba a haɗa hukuncin ɗaya. Me dalili? Gabannin ka gane wani kafiri ne, akwai bukatan sai ka shiga zuciyarsa ka gani. Faɗa da kansa yayi da'awar. Shine amfanin kai mutum gaban alkali ko lajina ta shura a cikin kare abin da ka faɗa, a titsiye shi don a tabbatar abin da yayin kafircin ne ko mai, a masa tambaye duk a gane in akwai ba kafirci ba. Umar an anquba an qulubin nas wa an ashqa butunahum. Hadisin iya Muslim, hadisi na 1000. Ba a umurce ni in riƙa shiga zukatan mutane ina sanin me suka ɓoye a zuciya ba, kuma ni ba a umurce ni na riƙa umurcen bincikan zukata ba. Abin da yake shine zahirinka yake dubawa. In ka da'awar musulunci ya ce kai musulmi.
Yana in laifi mutum yayi, kai wa'azi akan laifin da bayyana kafircin aikin da duk abin da ya dace, amma ba shi ba. Don me? Don akwai mawani takfir, kuma baka tantance shin iya da wannan uzurin ko bai da shi ba. Masail al-ijtihad, ba bukatan zunubi ko ƙauracewa juna a cikin matsaloli na ijtihadi. Ijtihadi, idan mutum ijtihadi volume na 13, namba na 125, yana cewa inna mazhaba ahli sunna, lalle matafiya ta waɗanda suka fahimci sunna, la yarawna ta cikin bainal usuli wal wusul. Matsayar waɗanda suka fahimci sunna a duniya shine ba sa ga zunubi ga wanda ya ijtihadi akan wata matsala a duniya, ko da matsalar ta shafi aƙida da tauhidi ne. Duk wanda iliminsa ya kai yayi ijtihadi, yayi ijtihadi, to matsayarsa shine ɗayan biyu: in ya dace a ijtihadin, ladansa biyu; in ya kuskure, ladansa ɗaya. Ka duba Majmu'ul Fatawa, volume na 13. Yace ba ma ɗaukan cewa wai zunubi yayi in ijtihadi yayi ko kuskure da lada da yake da shi a wurin Allah. Zai tsine wa kakanninsu akan matsalan addini, kuma bai san hujjarsu ba, shi ma yana ga ya zama malami. Yawan gaggawan kafurta mutane shine irin aƙidan Khawarij da muka yi ta yaƙa da ta haifar mana da har anwan muke fama da masu aƙidar, ba wai 2006 ko 7 ko 8 ko 9 da sauran. Da irin wannan ɗabi'a ne na alhukumu alal qulub, a yi ta hukunci akan zukatan mutane. Wane a ce wane munafuki ne, wane kafiri ne, haka ake hukunci a zuciya. Shi yasa Sheikh Abdul Nasir, Sheikh Nasir Abdul Karim Al-Aql cikin ya ce hukunci akan zukatan mutane aqidan Khawarij ne. Kuma fa duk illar Khawarij da suka kashe har irin Usman bin Affan, saboda adalcin musulunci, Annabi ya kafirta su? Sayyidina Ali wala baghaw alaina, saboda tsoron kafirtawa duk abin da suka yi wallahi yaki. In an ce kafirai sai ce minal kufri farru, ai daga kafirci suka gudu. Suna fa kashe sahabbai, amma gagara kallon sai ce kafirai ne. Sun yi tawili a Qur'ani, Ibnu Abbas ya je debate da su ya kure su, amma duk da haka sahabbai sun ki kafirta su. Dan me? Dan tsoron kafirtawa. So da haka a hijiran ba a ƙaurace wa juna akan ijtihadi. Wanda ya dace ladan sabi, wanda bai dace ba. Na biyar, adamu ta'assub. Ba a ta'assubanci a addini, ko kai ta'assubanci da wani malaminka ko da wani lidanka ko da mentor. A'a, ita hata wuce mizanin shari'a. Shari'a kiyayya tana yawa. In ba ka da abu naka na alheri, ka yi shiru mana. A kome ne sai ban da alherin da zan faɗa, sai ka yi shiru. Ba kowace matsala ne sai ka yi magana a kanta ba, ka haƙura. Ali ibn Abi Talib zo gashi nan mawquf, a wani wuri ma marfu'i ne, kamar a Sunan na Tirmidhi rahimahullah, hadisi na 955, cewa ya zo mawquf da kuma marfu, cewa ahbib habibaka haunan ma asa ayyakuna baghidaka yawman ma, wa aqdid baghidaka haunan ma asa ayyakuna habibaka haunan ma. Idan zaka so masoyinka, ka so shi iya yadda shari'a ta karantar. Wata rana in kai wasa sai ya zama maki. In zaka ki wani, ka ƙi shi ɗan daidai, akwai tsammanin wata ran Allah zai mai da shi masoyi. Kada mu yi ta'assubanci ya sa mu riƙa maganganun da suka wuce iyaka, aibatawa da zagi, dukkaninsu ba daidai ba ne. Wani mutum bayan rasuwar Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ke cewa nazratun, yace nazratun inda Ahmad ta'dilu ibadatan indana. Idan Ahmad ya kalli mutum, mu a wurinmu ibada ce da za ka yi, wani ma ce ibadar shekara. Sai Imamu Zahabi rahimahullah cewa ya yi magana na guluwi, wuce gona da iri. Ya ce Imamu Ahmad bin Hanbal bawan Allah ne, amma ba inda aka ce kallonsa ibada ce mai zaman kanta a wurin Allah. Waɗannan da suke da guluwi, lokacin rasuwar fa Sheikh bin Baz rahimahullah, akwai wanda sun tsine masa da wannan. Ina da littafin, cewa suke fulanun mata fa ila jahannama wa bi'sal masir. Haka suka faɗa kansa, kuma suna da'awar sunna. Fulanun mata fa ila jahannama wa bi'sal masir.
Suka ce fulanun kafir, fulanun munharif, bisal masir. Wa qad tuqalu hadhihi al-kalima fi haqqi imamin azim aw da'iyatin sadiq, wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahada. Amma haka ake faɗa. Wasu masu son sa kuma suka ce Sheikh Ibn Uthaymin a